Gaskiyar da ta jima a ɓoye game da Dauda Kahutu Rarara, yau dai abokin sana'arsa mai suna Murtala Mansa ya fito ya bayyana ta, inda ya bayyana cewa wata sabuwa, gwamnoni sun tara mana kuɗaɗe da motoci a taimake mu a lokacin marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, amma Dauda Kahutu Rarara ya ɗibe su ya danne, kuma da kuɗin ne ya aurar da 'ya'yan marigayi Isyaku Forest. Yanzu tambayar mu ita ce, mu da muke raye ba mu mutu ba, sai yaushe za a ba mu haƙƙinmu? Muna ba shi shawara ya sani cewa duk wani abu wanda ka tara na duniya, in dai da haƙƙin wani a cikin shi, yana hana mutum kwanciyar kabari. Wannan kalamai ne wanda ya fito daga abokin Dauda Kahutu Rarara, wanda ya fito ya bayyana wannan kalamai. Wanda za mu iya bayyana cewa a kwanakin baya ma mun ji wasu kalamai wanda suka fito daga cikin ɗaya daga cikin ɗan masana'antar Kannywood, wanda ya fito ya bayyana cewa sun je jihar Bauchi an yi buzun surutun kuɗi kusan kimanin naira miliyan 200 an ba wa ƙungiyar su ta Travel R, amma kuma wannan abu bai amfane su ba, sannan kuma suna neman wannan kuɗi ina ne inda ya shiga. Tabbas wannan kalamai wanda ake zargin Dauda Kahutu Rarara domin babu tabbaci a cikin su, domin dukkanin wani wanda ya fito ya faɗi abu a game da wani, wannan zargi ne, ba shi da hujja ta gani ta ido kuma dai tabbacin wannan abu wanda ya bayyana. Kawai dai za mu ajiye shi a fannin ƙwaƙƙwaran zargi da ake wa Dauda Kahutu Rarara, wanda mutane dama za su yarda bisa halin da yake nunawa na cin mutuncin mutane da kuma tara dubunnan kuɗaɗe da yake yi, wanda yake siyan manyan motoci. Duk da dai mawaƙin Dauda Kahutu Rarara yana taimakon ƙananan mutane, especially 'yan cikin shafin TikTok, sannan muna ganin da yake aurar da wasu daga cikin yaran shi, sannan kuma muna ganin da yake wasu aikin alkhairi, amma kuma duk da haka ba shi ne zai shafe laifukan da yake aiwatarwa ba da kuma irin dubunnan abin da ya aiwatar da 'yan Najeriya waɗanda suke jin haushin shi, especially ma 'yan arewa. Amma shin kuna ganin cewa waɗannan kalamai da Murtala ya fito ya bayyana shin gaskiya ne? Ko kuma dai kalaman nashi babu gaskiya kwata-kwata a cikinsu, bamu da tabbaci.